Sunana Aminu Adam, wanda aka fi sani da Aminu Munafikin TikTok.
Waye Aminu Munafikin TikTok?
Mutum ne mai faɗin gaskiya. Idan mutum ya yi laifi ko kuma ya abin da ba shi ne ba, za mu fito mu faɗa mai gaskiya. Saboda mu malamai ne magada annabawa.
Za mu so mu ji Malaman TikTok? Za mu so mu ji tarihinka a taƙaice.
To, ni dai sunana Aminu Adam, wanda aka fi sani da Munafikin TikTok, kuma ina ƙaramar hukumar Ungogo. An haife ni a cikin unguwar Ƙofar Ruwa, amma kuma zama ya kai ni Bacirawa. Na yi makaranta Ɓeraye a nan cikin Ƙofar Ruwa, firamare kenan. Na yi sakandare a Sahaba. Daga nan kuma ban ci gaba ba. Rayuwa dai kuma ta wulla mu wani ɓangaren.
Ya aka yi to ka tsinci kanka a TikTok?
A lokacin da nake buƙatar in zama sele ko kuma in yi suna, na shiga harkar fim. Na yi bidiyon waƙoƙi da dama, kuma na yi yawo na location location. To a nan dai Allah bai ɗaga mu ba, sai kuma Allah ya kawo TikTok. Wata hanya ce wadda mutum ɗan ƙanƙanin lokaci, har idan kana da lissafi kuma kana da talent, za ka tura saƙo har kai suna a duniya. Gaskiya ni dai na fara ne da abubuwa da yawa, saboda ba abin da ban yi ba domin na samu suna akan, amma kuma na ga abin duk ba shi ne ba.
Wace waƙa za ka iya tunawa cikin wadda ka yi?
Akwai waƙoƙi da yawa.
Wacce za ka iya rera mana?
Tun da ke normal ce, ni ma normal ne. Kina garawa shi yasa nake son ki gwanata. Wannan waƙar ita ce wadda na hau kuma ta yi trending sosai.
To bayan ka ce ka je location, ka je ne a saka a fim ko kuwa abin ya kasance ko?
Na je location da yawa a sa ni a fim. Wani na shiga, wani ban shiga ba, wani an sha wahala, wani ga nan dai abin da ya na samu dai na watsar da harkar. Muka dawo kan TikTok, kuma a nan Allah ya ce sai mun yi, Allah ya ɗaga mu a fejin.
To amma kai ka gamu da kantawaye lokacin da ka so shiga Kannywood?
A to dukkanin wani mutum da zai fara dama da abu, ai ka san sai ya samu mutanen da za su ɗan raina mai hankali, har kuma idan Allah ya baka basira sai kuma ka tafi akan harkar. An samu irin wannan abun, amma kuma wannan kuma ya riga ya wuce. Ƙalubale ne dama a rayuwa.
Wanne kake iya tunawa?
Gaskiya ba na ce ba, saboda wannan ya riga ya wuce a fafin zuciyata.
Me kake wallafawa a TikTok?
Abu ne na gaskiya. Idan mace ta yi tsirara ko kuma mace ta yi abun da ba shi ne ba, ko kuma wani namijin ya je ya rungume budurwarshi yana kissa ɗinta ko wani abun, wannan duk bai dace ka fito social media cewa ka nuna wannan abun ba. To muna ɗaukar irin wannan abun muna kafewa, har wasu suke ce mana munafukan TikTok akan wani abun da muke yi. Sai kuma comedy, sai kuma idan an yi fim, kamar yanzu za ka ga fim an zo na sa wa'innan kayan a scene, sai a zo kuma irin scene ɗin ne ko kuma continuity scene ɗin ne, sai ga an maimaita kaya ko an maimaita hula ko agogo ko wani abun. To na ɗauko wani abubuwan ina faɗa musu cewa matsalar continuity ko director ko kuma dai wani abun da suna samun matsala irin wannan abubuwan. Kamata a ringa gyara, kamar fina-finan Indiya ko na America ko Nigeria fim duk basa irin wannan abubuwan.
Ya kake yi wajen fitar da irin waɗannan wuraren a fina-finai? Shin kana zama ne da biro da takarda kana fitowa ko kuwa abin yake?
Kawai dai akwai fim da zan kalla, zan ga wannan an yi kuskure, saboda tun lokacin da muke zuwa wani kamfani a nan Sharaɗa, akwai wani kamfani da muke zuwa, to irin wannan abubuwan duk ana faɗa mana su, idan an yi kaza akwai kaza, matsala kaza, nan ba daidai ba ne ko kuma nan daidai ne. To irin wannan abun ne suka zauna a kaina, har idan na kalli fim zan ga cewa wannan matsalar continuity ne ko matsalar director ne ko kuma wani abu ne daban. Shi yasa nake ganewa idan na kalla kenan. Ba wai rubuta nake a takarda ba, sai na kalla sannan nake gane haka.
Me yasa ka zaɓa wa kanka suna Munafikin TikTok?
Ba ni na zaɓa kaina ba, mutane suka zaɓa mani.
To kuma ka karɓa?
To ya zan yi tun da na riga na samu a cikin feji na.
Matan da kake kafe hotunan su, ka taɓa fuskantar ƙalubale daga ɓangaren su?
Ƙalubale wasu na fuskanta, wasu kuma gaskiya dai ko kaɗan. Saboda ƙalubale ɗaya na fuskanta a rayuwata wanda har in mutu ba zan manta da shi ba. Kuma a kan ɓangaren TikTok ɗin ne gaskiya.
Menene?
Ƙalubalen shine, to lokacin siyasa ne ta matso. Mun yi bidiyo da dama, ba zan gane wane bidiyo ba ne ba. Har an samu saɓani tsawon kwana 3, ban san inda kaina yake ba. Har aka yi ta nema na mutane kaza kaza dai, abubuwa dai sun faru da yawa dai. To kuma dai ya zo ya wuce dai a lokacin.
Abin nufi wai saboda kai akwai mamaki in ka ce baka san inda kanka yake ba ka samu a duhu.
To ba zan ce ba. Kidnapping ɗina aka yi, sace na aka yi, wannan kuma dai Allah ne masani. Na farka dai na tadda cewa an ganni a waje kaza, kuma na dawo cikin hayyacina ake faɗa mun cewa ga abubuwan da suke faruwa, ga abin da ya faru. Wannan abun kawai na iya tunawa.
Wannan lokaci an ta yaɗawa a TikTok, wasu ce ka ɓata, wasu ma suka dinga cewa comedy ne da kuka saba yi kuka yi.
Kenan kana so ka gaya masu kallo wannan abun ba ƙarya ba ne, da gaske ne?
Gaskiya wannan abun ba ƙarya ba ne, da gaske ne.
To amma menene ya faru? Kana cikin tafiya ne ko kuma kana gida, me ya faru?
Da yamma ne a lokacin na je na ba da cajin wayana, na kai power bank ɗina caji. To har tsawon dai na je gidan wasa ne na dawo ma da yamma. Da na gidan wasa kuma lokacin ban je na anso ba kusan ƙarfe 6 na yamma zuwa 7 har 8 dai ban je na anso wayata ba a lokacin. Sai na je da zumman jan anso wayar, sai na zo shagon ɗauki kuɗi. Ina zuwa shagon sai na ga babu ruwa a shagona. Sai in ce bari in fara zuwa in je in siyo ruwan sannan in je in anso wayoyin. Tunda wajen da ake sayarwa daban, inda ake ansan wayoyin daban. To daga nan dai an so, daga nan zuwa siyo ruwan, daga nan gaskiya ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Na dai ga mutum biyu da kuma mota, amma daga nan gaskiya ban ƙara sanin komai ba.
To bayan nan me ya faru?
Gaskiya bayan nan ba zan iya tuna komai ba.
Daga bayan to a ina aka samo ka?
A nan ne unguwar mu, gaban wani fili ne, mene ne wajen gaban wani gidan mai ne. Akwai fili a wajen ana irin falawoyi da irin bulo a wajen. To filin dai babba wajen kuma wajen duhu ne. A nan dai aka same ni.
Tsawon kwana nawa?
Tsawon kwana 3 ne.
To amma misali me kuka yi wajen ko shi sa jami'an tsaro a ciki?
Gaskiya kawai dai da aka samu abun cikin nasara kuma cikin kwanciyar hankali, ba a sa wasu jami'an tsaro a kan abun ba gaskiya. Kawai dai akwai wani babban ɗan sanda a layinmu, to shine dai ya ja ragama abun har komai aka samu dai komai normally.
Amma wannan bai cire maka son shi TikTok ɗin ba?
Gida an yi ƙorafi da yawa in daina, mutane wasu kaza kaza, amma ni hakan bai ɗaɗan da ƙasa ba saboda na san duk abin da za ka samu a duniya dole sai ka sha wahala a rayuwarka.
Amma me yasa ka zargi wannan abin da ya faru da kai da alaƙa da TikTok?
To saboda babu wata hanyar da nake tura saƙo a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya je gaskiya sai ta wannan ɓangaren. Ni ba faɗa nake da mutane ba ko kuma wani abun. Ta wannan ɓangaren ne daidai idan ina faɗa da mutane, ta nan ɓangaren nake faɗa da mutane gaskiya.
To nasarori fa?
Allah mun gode ma. Ba abin da muce TikTok sai dai godiya. Mun samu nasara da yawa kuma mun samu abubuwa da yawa kuma mun samu riba da yawa. A TikTok na sai fili, a TikTok na sai abin hawa mashin, a TikTok na sai waya, na sai sutura. Kai TikTok ba abin da zan ce sai dai godiya. Ta mun komai a rayuwana.
Ya batun iyali?
Akwai lokaci gaskiya, suna nan zuwa dai ba yanzu ba.
'Yan matanka nawa to?
Ni 'yan mata, ina dai da budurwa dai wadda nake so kuma tana so na nima.
A bayan fage me kake yi?
To a bayan fage ba wani abun da muke yi face aikin da muka saba na gado, aikin mu kenan na mahaifinmu. Shine iron bender, aikin rodi kenan.
Wane buri kake da shi a rayuwarka?
Ina da buri sosai kuma burina yana da yawa gaskiya.